Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 10. Kwana gidan Namir kwana ne aka yi na yunwa, kar ma a ce Jamaima, domin shi ya ci abinci a waje. Kamar yadda ya shaida mata za a kawo kayan abinci, haka aka yi. Komai sai da aka kawo mata, har kifi da naman da za ta buƙata. Amma ta ki soya ko da kwai ne, don dama bata san ta inda za ta fara ba. Washe gari da safe tana tashi wanka ta ɗanɗasa, ta shirya cikin ɗinkin doguwar riga mai A-shape na atamfa. Wani figaggen gyale ta jawo yayin da take faman cikin take ta faman ƙugin yunwa. ATM card ɗinta da take saving kuɗinta, wanda ita kaɗai ta san yadda take yi da shi. Sannan ita kanta bata san nawa ba ne ba, ta ciro ta saka cikin jakarta dan dole ta siyo junks. Main ATM card ɗinta ta kalla, ta san a yanzu tabbas mahaifinta ya yi freezing mata account ɗinta. 'Cause duk lokacin da ta yi wani rashin ji, abin da yake mata kenan. Saka shi ta yi shi ma cikin jakar, ta ce kilan wannan karan na ga akasin haka. Who knows? Takalmi flat ta jawo ta saka, tana mai sake touching fuskarta, kana ta ɗauki hanyar fita. Sai da ta je tsakiyar falo ta kula da shi zaune, hannunsa ɗauke da mug ɗin kofi yana sipping a hankali. Tura baki ta saboda fushin da take da shi. Har ta juya za ta ci gaba da tafiya, ta ji muryarsa yana faɗin, "Ina zaki je baki tambaye ni ba?" Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Zan je neman abinci ne, tunda Allah ya sa ina da kuɗi, ba matsiyaciya ce ba." Ci gaba da tafiyar ta inda ta tsinci muryarsa ya ce, "Ina jin ba a koya miki tambayar miji idan za a fita ba a gidanku ko? Amma na san kisan menene hukuncin miji ya ce ma matarsa bai yafe ba ko? To idan kika fita gidan nan ba da izini na ba, ban yafe miki ba, tunda ban rage ki da komai ba." Kafin ta ce wani abu ya tashi ya wuce kicin don sama ma kansa abin da zai ci. Bisa ta yi kamar za ta fashe, ta tsaya bakin kicin ɗin ta ce, "Wai menene damuwarka ne, Namir? Me yasa kake sa mu bamu wahala a zamantakewar auren mu? Ni ban taba jin inda aka ce wai dole mace sai ta yi ma mijinta girki ba. But we have money, dan me aka yi guraren cin abinci? An yi su ne da mu masu kuɗi wanda ba su san menene wahala ba. Dan menene Allah ya ba mu sauƙi mu ce mu ba ma so, ba mu gode ba?" Murmushi wanda ya bayyana kyawawan haƙoransa kafin ya buɗe cikin crate ɗin kwai ya ɗauki guda biyar ya fasa cikin bowl. Kana ya ɗauko ledar sausage wanda yake a yayyanke ya zuba a ciki, ya yanka albasarsa, ya sa spices ya fara whisking. Frying pan ɗin da ya zuba mata butter ya juya kwan, kana bisa da cheese yana soyawa yana ƙarawa a haka har ya bashi omelette ɗin da yake so. Tana nan tsaye tana bisa da ido ya gama abin da zai ya juya a plate ɗaya. Ya zo saitinta zai wuce. Ganin ta yi baki baki a ƙofa ya sa shi kamo hannunta ya maida ta ciki, ya fito don zuwa bawa cikinsa haƙƙinsa. Da mamaki ta bisa da kallo, kana ta mara masa baya tana mai faɗin, "Baby, magana fa nake amma kayi kamar baka ji ni ba. Sannan bana son kana ce mun baka yafe ba, 'cause wata rana zan fita a zo kuma ana wane ya ce wane ya faɗa. Please ka zauna mu yi magana, 'cause yanzu ma maganar da muke I'm mad hungry, sannan na ga omelette ɗinka na mutum guda ne." Bai kula ta ba, still ya wuce ya zauna kan dining table ya fara yanka omelette ɗinsa, ya bismillah ya kai baki. Zama ta a kujera mai kallon sa, amma ko inda take bai kalla ba, ballantana ya ce mata bismillah. Yayin da ita kuma zuciyarta ta gama kwaɗaituwa da abin da yake ci, ga yunwa uwa uba na kwakulan mata ciki. Wata irin ƙara cikin ta yayi na yunwa wanda ta so saka shi dariya, amma ya maze sannan ya ki kallonta. Licking lips ɗinsa na ƙasa ta ce, "Baby, I'm hungry fa." Bai kula ta ba still har sai da ya tabbata babu ko anini a plate ɗin, kana ya kalle ta ya ce, "Baby, yunwa kuma? Bai kamata a ce kina jin yunwa ba a cikin gidan nan bayan komai na abinci akwai. Amma na fi tunanin yunwar bata cika ki da yawa ba. Ni kin ga ina tashi da bakar yunwa na tashi, shi yasa kika ga babu shiri na nema ma kaina mafita." Yana mai kai ƙarshen maganarsa ya tashi da plate ɗin ya kai kicin ya wanke, kana ya wuce ɗakinsa dan shirin fita aiki. Har ya gama abin da zai yi ya shirya, tana zaune kan dining table ranta a ɓace, cikinta kuma na ihun ciroma. Kamshinsa kawai ya tabbatar mata ya fito. Takowa ya inda take ya duka ya kissing gefen kumatunta ya ce, "To baby, ni zan wuce aiki and ina so karki manta abin da na ce. Muddin kika fita cikin gidan nan ban yafe miki ba ko kaɗan. Idan kuma kin yarda ki shirya karɓar tsinuwar mala'ikun Allah, to ki je duk inda kike so. Ni dai na ce Allah ya isa, ki kula min da kanki." Yana kai aya ya saka kai ya wuce yana mai juya key ɗin motarsa. Kuka ne mai sauti ya ƙwace mata, ko giyan wake ta sha ba za ta fita ba, saboda ta san girman Allah ya isan tasa. Amma wani irin wulakanci ne Namir ke son yi mata haka? Kuka ta sake fashewa da shi sai da ta mai isa ta kana ta jawo wayarta. Ta ma rasa uban da za ta yi da ita, tunda dai ita ƙasar nan ba wasu friends gare ta ba. Duk wanda suka gama makaranta tare ta ɗauke su ne matsayin masu mata bauta da maula. Shi yasa ko da aka gama makaranta babu wanda ta sake nema. Dan ko da kuwa kowa ya dame ta, canza layi ta yi. Na ƙasarsu ta cire ta karya. Ko da ma tana da shi, babu abin da za ta yi da mutanen da ke cikin layin dan ta gama da Kamaru kuma. Ba dai yanzu ba. Dan da rayuwar da za ta je ta yi a can ta kwammace ta zauna da Namir tunda tana mutuwar sansa kamar ranta.
Yanayin life ɗinsa ne kawai ke damunta. Data ɗinta ta kunna, ta yi searching yadda za ta dafa Indomie, kana ta shiga kicin ɗin da wayar a gefenta ta dafa Indomie ɗin da ta caɓe sosai. Tsaki ta soya kwai kamar yadda ta ga yayi, kana ta haɗa black tea shi ma according to recipe online. Ba ta tunanin rayuwarta da gyara, saboda menene aibin rayuwar hutu? Ita fa saboda mulki bata taɓa koda takawa kicin ɗin su ba, ballantana ta kai ga dafa wani abinci. Kira ɗaya idan ta yi za a gama mata komai jiki na rawa, idan bai mata ba ta saka a kulle mata mutum har ya manta ma ta kulle sa. Amma yau ita ce ta yi girki ma cikinta, wanda duk ta hanyar dafawa ta na hannayenta. Fara cin indomin ta, wani rashin daɗi ya ziyarce ta, wanda ya saka ta yi saurin furzawa saboda ta yi mata wani yum yum a baki. Ba ta son abinci mara daɗi ko yaya ne, da haka ta ki ci. Shi ma kwan ta fara ci ya sha magi da yawa, haka dai tana tuttura sa ba don yana mata daɗi ba, saboda dai tana jin yunwa. Bayan ta gama nan ta bar kwanukan ta koma kan kujera ta zauna tana tunanin yadda za ta nema ma kanta mafita. Tana wannan zaman ta ji ana knocking. Ɗan tsaki ta kas, ita fa ba ta son wahala, sannan takawa ta buɗe ƙofar gani take kamar ta ci baya ta kuma kaskantar da kanta. Abu ne fa wanda bata taɓa yi ba. Ci gaba da latsa wayar ta yayin da knocking ɗin kuma ya ki karewa. Nadiya da ke tsaye tana faman bugu ce ta zagaya ta backyard ɗin gidan, inda karamar door ɗin da za ta sada ka da kicin ta nufa tana mai murɗa handle ɗin, wanda cikin sa'a ya buɗe. Kai tsaye ta shiga tana tunanin ko lafiya, kas ta san Jumaima na gidan, sannan a adadin knocking ɗin da ta yi ko mai mutum yake yi ya ji, sai dai idan ba lafiya ba. Wanda tunanin hakan ya saka ta shigowa ta ƙofar bayan. Da mamaki ta kalli Jamaima lokacin da ta shigowa falon. A ɗan razane Jamaima ta kalle ta jin mutum babu zato babu tsammani, kana ta ce, "Wallahi har kin bani tsoro, na yi tunanin aljana ce yadda kika shigo ɗin nan babu zato babu tsammani. Dama ke ce ke ƙwanƙwasa ƙofa?" Ƙaramin murmushi Nadiya ta yi, kana ta tako ta zauna kujerar da ke kusa da ita ta ce, "Ni ce. Sannan na yi mamakin yadda na shigo na ganki zaune kamar baki ake ƙwanƙwasa ma ƙofa ba." Gyara zama ta ce, "Wallahi na tashi na je na buɗe ɗin ne aiki, kisan abinka da mutum bai saba ba." Kada kai Nadiya ta ce, "Tabbas kuwa abinka da mutum bai saba ba dole ne a yi masa uzuri. To ya za a yi? An miki." Tashi ta ce, "Na fi tunanin yunwa nake ji, bari na ga me kuka dora, na fi tunanin kin yi mana yau zazzafan abinci na amarya." Ganin babu komai yasa ta nufi dining din ta kwashe komai ta kai kicin, kana ta zubar da indomin din ta gyara kicin, kana ta dora sanya jollof rice wanda dama shine babban abin da ya kawo ta. Lokacin da Namir ya kira ta a waya suka yi magana, ta yi alkawarin taimakawa wajen koyawa Jamaima hankali da sanin mutuncin ɗan adam. Kafin ka ce menene gida ya cika da kamshin party jollof din da Nadiya ke dafawa. Babu abin da ya damu Jamaima ko ta ce dan me za ta zo mata gida ta kama girki ko makamancin haka. Illa ma daɗi da take ji yau za ta ci homemade food, dan kamshin abincin ya fara dukan mata dukkan wata ƙofa da ke cikin hancinta na shakar kamshi. Abincin na cikin nuna ta dawo ta zauna falon. Kana ta ce, "Kina jin daɗi addama mata Hamma Namir." Murmushi Jamaima ce ta ce, "Baki je da kika sake shiga raina ba. Don wallahi a rayuwa ba zan iya ba da komai akan Namir, domin soyayyar da nake masa ba ƙarya bace ba. Yin Allah ne kawai, na yarda da hakan. Zan iya sadaukar da komai nawa kan Namir." Crossing kafa Nadiya ta ce, "Ba shakka." Cikin zakuwa Jamaima ta ce, "Na kosa ki gama girkin nan, baki ci kamshin sa yadda yake saka yawuna yake rushing ba." Tashi Nadiya ta cikin sauri ta ce, "Kin ga na ma manta ban gyara chicken ɗin da na gani cikin fridge ba. Zan yi pepper chicken da ita ne." Cike da murmushi Jamaima ta ce, "Ya ji garlic don Allah, wallahi na ji daɗin zuwanki. Don Allah ki dawo gidan nan." Ba tare da Nadiya ta ce komai ba ta faɗa kicin ɗin tana murmushi. Bayan Nadiya ta gama komai na abinci ta ɗauko warmer mai kyau ta juya jollof rice ɗin ya zama saura ƙanzo, sannan shi ma chicken ɗin ta juye komai saura kayan miya da wuya guda ɗaya. Basket ta ɗauko ta juye sannan ta fito tana mai faɗaɗa murmushinta. Gyalenta ta ɗauko da key motanta ta ce, "To ni na yi gaba, zan je da kai Muhammad jiya matarsa da za ta iya sadaukar da komai domin sa, banda girman kanta da izzarta ta bar sa da yunwa. Shi yasa kanwarsa kuma mai ƙaunarsa wadda za ta kawo masa matar aure nan kusa, wadda za ta na mishi girki da girmama ƴan uwansa, ta zo domin yi masa girki cikin gidansa. Matarsa ta san tana wasa da babban ganganci, domin idan ta yi wasa ba kanwarsa ce za ta shigo gobe ba, matarsa ce." Tana kai ƙarshen magana ta fara taku don barin falon. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ta ce, "Akwai kanzo da wuyan kaza na ajiye miki. Kin san an ce ido guba, sannan gashi kamshi ya da keki da yawa. Iyawar kenan, domin mami na duk kuɗin mu sai da ta tabbatar na san sirrin kicin. In dai mijin da zan aura ya aure to ba dan girki ba ne, sai dai dan ya gani yana ra'ayi." Bata jira mai Jamaima za ta ce ba ta sa kai ta fice tana mai barin ƙofar falon a kulle, wadda ta san dole Jamaima ta taso ta kulle. Wani irin abu ne ya tsaya ma Jamaima a wuya bayan fitar Nadiya. Domin tunda take a rayuwarta babu wanda ya taba taka ta yi mata wulakanci kace-kace kamar Nadiya. Tashi ta nufa ƙofar falon ta kulle kan ta shigo ciki tana mai jin wasu hawaye na bin kuncinta.
Ita Nadiya za ta zo ta taka har cikin gidanta, sannan dan ta mayar da ita mayya ta ajiye mata kanzo da wuyan kaza. Ita Gimbiya Jamaima diyar babban gidan sarauta da kowa ke shakka a cikin ƙasar su. Ɗakinta ta fara tana mai faɗin, wallahi yau idan Namir ya dawo sai ya faɗa min dalilin da ya saka Nadiya ta zo ta zage ni cikin ruwan sanyi haka, sannan ya faɗa mata ta ina ya gwada ta a gado ya ga bata kai ba, ya ga ta kasa har da zai mata kishiya, wanda zancen dama na ƙanzon ƙurege ne, don wallahi babu wanda ya isa. Dama menene aure idan ba shi ba? Kai tsaye bayan fitar Abdallah daga gidan su Anti Shatu ya nufa yana mai addu'a Allah ya sa ya ga yarinyar da ya ci ma mutunci ya bata haƙuri. Idan kuma bata nan ya faɗa ma antinsa ta bata haƙuri ko ta bashi nambanta idan da hali. Shi kaɗai yana saƙe zuciyarsa har ya isa gidan Anti Shatu. A babban haraban gidan ya hango Arifullah yana basketball. Da murmushinsa ya isa musamman da ya kula bai gansa ba. Ai kuwa yana isa yana ƙoƙarin saka ƙwallon a raga, Abdallah ya tickling ɗinsa wanda ya saka shi sakin ƙwallon yana mai sakin ihu kafin ya furta, "Hamma Abdallah!" Dan koda bai ga fuskarsa ba ya san wanda yake masa irin wannan wasan shine. Gabansa ya koma ya ce, "Big man, ya ne?" Murmushi Abdallah yana mai mika masa hannu ya ce, "An kwana biyu rabona da kai." Hannunsa ya riƙe yana mai faɗin, "Yanzu ai gani, hope antina na gida." Kada kai Arif ya ce, "Tana nan ita da yaya Hafsa, kas shigowansu kenan daga kasuwa." A tare suka fara takawa inda Abdullah ke tambayar sa wace ce kuma Anta Hafsa. Fara da murmushi Arifullahi ya ce, "Sabuwar house help ɗinmu ne. Amma she's so nice and amazing. Dan ba zan iya kiranta da Hafsa ba. Na san kai ma you like her idan ka ganta, she's so calm." Dan shiru Abdullahi bai kuma cewa komai ba, yana tunanin wannan Hafsa wadda hankalinsa ya fi karkata akan wadda ya mawulakanci. Suna shiga kuwa Hafsa suka tarar a falo tana peeling bayan apple domin Abdallah Arifullah wanda baya ci da bayan. Idanunsa kuwa na sauka ya nufa gurin yana mai dashe mata baki. "Kai Anti Hafsa, Allah Ubangiji ya baki miji na gari mai ƙaunar ki, kamar kin san apple ɗin nan shi nake buƙata yanzu haka." Murmushi ta inda zuciyarta ke wani irin lugude lokacin da ta ɗora idanunta kan Abdallah wanda ke kallonta kamar zai cinye ta. Alamu da ya gani akan she's not comfortable, sannan shi ma ya yi la'akari da ya ƙure ta yana kallon ta ya saka yana mai saurin ɗauke idanunsa akan ta, zuciyar shi kuma na masa tasbihi da istighfari. Muryar Alifullahi ce ta katse sa a yayin da yake faɗin, "Hamma, na manta kai ma baka cin bayan apple, ai kuwa ka zo a sa'a Anti Hafsa ta yi peeling min da yawa wanda ba zan iya cinyewa ba." Murmushi yana mai son basar da abin da ke masa lugude a zuciya. Ya zauna kan kujerar da ke kusa da su ya bismillah ya ɗauki ɗaya yana mai faɗin, "Ai kuwa Arifullah, antin nan taka ta iya fere apple. Dan ban ga ko da ɓawo ɗaya ba a baya." Kamar Arif na jira yana taunar apple ɗin ya ce, "Ai amma ba ma a nan ba sai ka ci abincinta. Wallahi kamar a five star hotel dan ta iya girki sosai da sosai. Kai duk wanda ya kai ya auri Anti Hafsa wallahi ya more, da ma ni ne. Ƙaniyar ka na ce Arifullah. Hafsan sa'ar ka ce da zaka ce da ma kai ka aure ta dan tsaurin ido? Wato dan tana wasa da kai ko? Shine kake ganin kayi girman da zaka ce da ma kai ko?" Anti ta faɗa a yayin da take takowa inda suke. Dan murmushi Hafsa ta ce, "Anti, wasa ne kawai yake yi, kin sani, kin san Arifullahi da tsokana." Kada kai Arifullahi ya ce, "Anti Hafsa, ki rabu da mommy mana, kike ba ta amsa, ai fata ne na yi ma kaina mai kyau. Idan na samu mata irin kifa mai kirki, mai tsafta, mai nutsuwa, ga iya girki. Dama kin san na akwai ni da ci." Karamar dariya Hafsa ta yi tana mara hayaniya, kana ta tashi tana mai faɗin, "Anti, mai za a dora ni?" Allah Allah take ta faɗa mata ko za ta bar gurin don guje ma wani rashin mutunci na Abdallah. Dan dalilin haka yasa ko gaishe shi bata yi ba bayan amsa sallama tasa da ta yi. Fuskar Anti ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ke kam Hafsa baki gajiya da aiki. Yanzu fa muka dawo daga kasuwa." Cike da ladabi ta ce, "Ai anti, gara na yi na gama, kin san yau za ni gida." Kin yi tunawa ta ce, "Haka fa, ga mu da babban bako ma wanda baya son zuwa gidan antinsa mai kaunarsa. To sai ka faɗi menene kake so." Dan sosa ƙeyar sai ya ce, "Antina kenan, ko me aka dafa zan ci, amma son samu na samu dan waken nan naki mai daɗin gasken nan." Murmushi ta ce, "Ka ce dai ni kake so na shiga kicin ɗin nan. Dan bana tunanin Hafsa ta iya irinsa." Dan murmushi Hafsa ta ce, "A koya min anti, sai ki huta, ni sai na yi, na san ba zan gagara iyawa ba in dai an faɗa min ya ake yi." Anti Shatu za ta yi magana Abdullahi ya ce, "Anti, a koya mata ɗin, dan yanzu Arifula ya gama koɗa girkinta. Ni ma ina son na ci na ji wannan koɗar da yake gaskiya ce." Arif da ke gefen sa ne ya ce, "Amma ni fa na faɗa maka wallahi in dai girki ne Anti Hafsa kuma ai sai godiya." Ita dai babu abin da take sai ƙananan murmushi, maganar Arif yayi saiti yana mai bugun zuciyarta, yayi saiti ɗaya yana mai burge ta. So kawai take ta bar gurin saboda Abdallah, amma ba dan haka ba tana son ta zauna ta ji irin kuɗar da Arifullahi yake mata. Kada kai Anti ce ta ce, "Hafsa, wannan dan waken kwaɓin normal dan wake ne, amma fa shi kamar zaki jollof na shinkafa haka zaki.
Sai da ruwansa da magi zaki da kayan miya da komai, sai ki saka ɗan waken, ruwan kuma ba da yawa ba, sannan kar kuka ta yi yawa. Kafin Anti ta ƙara wani jawabin, Hafsa ta ce, "Ai anti na ma iya. Ka ji mai na faɗa maka ba ko Hamma? Wallahi Anti Hafsa full option ce," cewa Arif. Murmushi Abdallah ya ce, "To ka bari mana akara maka lawu ta yi tukunna." Hanyar kicin ta nufa tana mai jiyo muryar Anti tana cewa, "Ki sa ugu ɗin nan da hanta." Har ta ƙure Abdallah yana kallon ta, snapping masa finger Anti ta ce, "Ya dai?" Sosa kansa ya ce, "Ina kika samo yarinya mai nutsuwa, anti?" Fada da mafara'anta ta ce, "'Yar aiki na ce da na ɗauko kwanakin baya. Yarinyar mareniya ce, ba ta da uwa. 'Yar Jibiya ce, amma ni a nan garin na ɗauke ta aiki daga gurin innarta. Ba ta da matsala, ina jin daɗin zama da ita sosai. Halama ba yau ka fara ganin ta ba, don ranar da aka ce min ka zo na ganta tana kuka." Cike da rashin jin daɗi ya ce, "Har kuka ta yi?" Kalansa da kyau Anti ta ce, "Wani abu kai mata kenan." Tunawa da abin da ya faɗa mata kawai sai da ya sa shi da na sani. Sosa kansa ya wanda ya zamar masa jiki ya ce, "Wallahi anti, na shigo gidan nan ne cikin tsananin damuwa da ɓacin rai, ita kuma ta taka sawun barawo ta watsa min manja cikin rashin sani. And I lose it, na faɗa mata magana mara daɗi. And I realizing what I did was wrong, shi yasa na zo ban haƙuri, ban ma san 'yar aikin ki bace ba." Dan murmushi Anti Shatu ta ce, "Allah sarki, ni ma dai na san akwai abin da ya faru tunda ta ki magana. Amma ai na san ya wuce, kamar yadda na faɗa maka Hafsa ba ta da damuwa, kila ma ta manta." A fa mommy, ba fata manta ba. Dan ina lura da yanayin zaman Hamma anan yake damunta, sannan ko gaida shi ba ta yi ba. And I know abin da ya faɗa mata ba ƙarami bane ba. Arif ya faɗa yana mai folding hannunsa. Yan dariya Abdullahi ya ce, "Kuma fa Arif, ka ce wani abu, dole yau ne na ba mu Anti Hafsan ka haƙuri ta yafe mun." A tare suka saka dariya baki ɗayansu, inda Arifullah ya tashi yana mai faɗin ya manta da dadinsa ya sa ya kai masa guga. Da aka kawai yayi saurin tashi don kaiwa ɗin, yayin da Antisha da Abdallah suka ɗan taɓa hira kafin ita ma ta excusing kanta za ta amsa waya. Shiru Abdallah yana kallon ƙofar kicin ɗin, zuciyarsa na faɗa masa ya je wata na gargaɗin sa. Tura mai gargaɗin nasa ya tunkari ƙofar don yin magana da ita. Ta nutsu sosai wajen jefa ɗan waken nata, ya shigo bakinsa da sallama. Da ɗan fargaba ta amsa dan sallamar tasa kawai ta ji saboda baya da ta juya masa. Kan building cabinet ya zauna yana mai folding hannunsa ya ce, "Kin ji kamshin girkin ki kuwa? Yadda yake ta dukan hanci na a falon antinmu." Da rashin sakewa ta juyo ta kalle sa ta yi murmushi kana ta ce, "Wani abu kake so?" Dan sosa kansa ya kafin ya ce, "Ke nake so." Kamar wanda aka ɗora ma guduma a tsakiyar kai aka ta ji sukar maganar tasa. Cike da mamaki ta ce, "Menene ka ce?" Licking lips ɗinsa na ƙasa ya ce, "Cewa nai so nake ki bani dama na baki haƙuri akan abin da na faɗa miki mara daɗi. Ranar raina ne a ɓace, amma ba halina bane ba, ɓata ma wani. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe ma Abdallah ko zai ji daɗi." Da inda inda ta ce, Ni babu abin da ka min, na yafe maka. Sannan ka yi haƙuri, manjan da na watsa maka cikin rashin sani ne, wallahi ba da gangan ba." Accent ɗinta na maganan ba ƙaramin burge sai yake ba. Taɓa madaidaicin sajen fuskar sai ya ce, "Na yafe miki, Hafsa. An ai daɗi na ni na ji daɗi, ni na yi mistake, kuma anti ta tabbatar min da cewa baki ji daɗin abin da na mike ba. Kin ga idan ina kallon rigar nan za ta na tuna ma Arif da antinsa ta yi mistake sau ɗaya. Babu wanda baya mistake a rayuwa, dukkan mu 'yan adam ne ajizai," ta faɗa tana mai zuba ganyen ugu cikin abinci, zuciyarta kuma tana Allah Allah ya tashi fita. Domin burge ta da yake kafin ya zage ta dawo mata yake kamar an koro ruwa. Wayarsa ya ciro ya mika mata, kallonsa ta alamun menene za ta yi da shi. Gida ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Ki karɓa mana ki saka min numban ki saboda muna gaisawa akai akai. Kisan zumunci na da amfani, sannan na ganki na ji ina son kulla zumunci da ke." Murmushi ta tsinci kanta da yi kana ta karɓi wayan ta rubuta masa namban ta ta miƙa masa ta ce, "Gashi. Kina da saurayi?" Shine tambayar da ya mata cikin rashin zato da tsammani. Kada kai ta cike da kunya kazu bata taɓa tunanin tambaya makamanciyan wannan za ta shiga tsakaninsu ba. Sai me ma ya ma za a yi Abdallah ya mata wannan tambayan? Bata ma taɓa tunanin za ta saka shi a ido ba. Sai menene za a yi idan bata da saurayi? Abdullahi a tare suka kalli ƙofar inda ya furta, "Anti Nadiya, Adda Nadiya," cikin salo na tambaya. Takowa ciki ta yi tana mai ɓoye dariyarta ta ce, "Ina sauraron ka. Dama nan ka zo kenan, ana ta neman ka layin ka baya tafiya. Grandpa Bulama ya kira meeting." Kallon wayar tasa yayi ya ce, "Kuma waya ta lafiya ƙalau fa, sai dai network." Ganin hankalin Nadiya baya gare sa ya sa shi kallon Hafsa da ta kurawa idanu. Cikin yanayi na rashin sakewa Hafsa ta ce, "Ina wuni?" Da fara'a Nadiya ta amsa tana mai faɗin, "Ya yi confessing soyayyarsa ko na yi masa?" Sakowa Abdullahi daga kan cabinet ya kamo hannun Nadiya ya ce, "Addan mu je, ya magana zuwa gidan Bulaman?" Hafsa na jiyo dariyarsa, haka nan ta tsinci kanta cikin wani yanayi na bazata wanda ba za ta iya fassarawa ba.
Sauke tukunyar abincin da ya nuna ta yi tana mai sake jaddadawa kanta wasa ne suke yi nasu, amma babu yadda za a yi Abdullah ya so yarinya kamar ta. A cikin katon kula ta juya abinci ta fita da shi ta ajiye kan dining. Babu kowa a falon, amma tana jiyo muryarsu daga falon sama-sama. Komawa ta yi kicin ɗin ta ɗauko cocktail ɗin da Aunty Shatu ta haɗa jiya, ta dawo ta ajiye, ta yi arranging table ɗin, kana ta koma kicin ta gyara, ta zuba nata abinci cikin 'yar ƙaramar roba don kai ma Muhammadu. Shirinta ta gama fes kafin ta haura kamar ɓarauniya ta sanar da su abinci ya sauka. Kamar kuwa tana jira amsar su, ta sauko daga ɗakin ta koma nata domin kama gabanta. Kamar yadda Alhaji Bulama ya kira taron gaggawa lokacin da labarin Namir ya iske sa, haka suka bayyana domin amsa gagarumin kiran nasa. Namir ne na ƙarshen zuwa, wanda bai yi gigin zuwa da Jamaima ba, dan ya san zai ja ma kansa matsala ne. Dan idan bata yi wasa ba, babu shiri za ta koma Kamaru, dan kakansa mutum ne maras ɗaukar shashanci. Kowa ya halarci zaman wanda abin ya shafa. Ko da Namir ya gaida kowa, mami kin amsa shi ta yi, dan ko da ta riga ta saka a ransa ba za ta amsa gaisuwarsa tukunna ba. Ko da ya kira ta a waya ba ta ɗauka, ya so ya ba ta haƙuri a wayan amma ta ki ɗauka, sannan a zahiri ta ƙi ta gansa. Bayan addu'a na buɗe zama kamar ko da yaushe idan sun yi, Grandpa ya fara tambaya kamar haka: "Namir, shin magana da na ji daga bakin maminka haka take, ko kuwa za ka yi mana ƙarin bayani?" Ƙasa ya da kansa cike da girmamawa ya ce, "Ku yi haƙuri Grandpa, kuskure ne na riga da na yi sa wanda ban taɓa tsammanin zai dawo min ba a wannan lokacin da ba mu daɗe da fita daga wata matsala ba. Amma dan Allah a min haƙuri, bayan shi babu abin da zan faɗa, I'm guilty." Shiru ɗakin ya, babu wanda ya ce komai kafin Grandpa ya katse shirin ya ce, "Idan na ce baka ba mu kunya ba Namir, na yaudare ka. Domin ka ba mu kunya mutuƙa, domin ka yi wasa da irin ilimin addinin da muka baka. Har kake tunanin wai baka yi tsammanin kuskure zai dawo maka ba. Haba Namir, aure fa kai dungurgum, me kake tunanin duniya za ta faɗa a kanmu? Bayan ka san mu ɗin abin magana ne a duniya, haba Namir, ka bani kunya mutuƙa." Yaya Abubakar da ke gefe ne ya ce, "Bai kyauta ba da rashin kyautawa Daddy, amma dan Allah a yi masa haƙuri, sai a fara tunanin ta hanyar da za a gyara." Wani gyara kuma bayan ya ɓata? Allah ya sa bai santa ba tun a waje, don wallahi ni ba laifinsa nake gani ba, na Umaima ne wannan laifin. Hajiya matar Alhaji Bulama, wadda tsanar Umaima da ahalinta har lokacin tana ranta, ta faɗa tana mai yamutsa baki. "A yi haƙuri Hajiya," Mami ta faɗa ranta a matuƙar ɓaci. Nadiya da ke jin haushin na Hajiya sosai ta ce, "Idan ba za ki gyara ba Hajiya, ba sai kin hura wutar ba. Menene ma na maganar saninta a waje kuma?" Kamar Hajiya za ta cinye ta, ta hayyako ta ce, "Na ci ubanki. Wallahi na ci ubanki sosai yanzu nan babu kakkautawa. Ke idan ana magana ma har zaki nan, ɗan zinar ubanki ma sai da ya dawo muku, amma kike nan zaki min rashin kunya." Cikin zakan Nadiya ta ce, "Dan ma dai kowa na da kashi a makale." Tsawa da mami da grandpa suka daka lokaci guda ne ya saka Nadiya haɗiye abin da ta niyyar faɗa. Cike da fushi mami ta ce, "Maza ba ta haƙuri. Ni zaki wulaƙanta, ki ci ma mahaifiyata mutunci, har kina neman faɗa mata magana? To bari ki ji, wanda kike gani zaune, duk da ba ita sai naƙuda ta ba, ina kallon ta matsayin uwa ne." Dunkula hannu Nadiya ce tana mai tuno abubuwan da ta yi musu suna yara, ita da ƴaƴan da yayyinta da kuma yaranta da matansu. Jikokinta banda yaran Uncle Abubakar da shi tana sana sarai, ta kasa manta wannan ɓangaren na yarintarta. "Ki yi haƙuri, sannan ni ma ai ba da rashin kunya nake mata magana ba, ina magana ne da tsakanin jika da kaka, ai kakata ce." Cike da bala'i Hajiya ta ce, "Ni ba kakarki bace ba, kakarki na can ƙasa, ni su kakarki na can ƙasa Sultana. Ni su Sultana ne jikokina, domin iskanci da ɗibar albarka da kike min su ba su min, saboda sun san muhimmanci na, sun kuma san ni ce na haifi ubansu." Dakatar da ita grandpa yayi, wanda ya saka Nadiya kin bata amsar da ta dace da ita. Kan Namir ya koma ya ce, "Gare ka Namir. Yanzu dai maganar rabuwa da matarka bai taso ba. Tunda na san tunda kuka yi wancan shakiyancin, na san da soyayya tsakaninku. Ko da kuwa babu ita, dole ka ci gaba da nemo ta, ka ci gaba da zama da ita. Sannan na ji an ce ƙasar Kamar ce, sannan ɗiyar Sarki Ra'is ce da ke Dila. Za mu je can a yi maslaha, tunda ko ina a cikin addini ita ɗin matarka ce, kuma auren ku ingantacce ne. Hanyar da kuka bice mara daɗi, don haka ka je gida ku shirya." Ƙasa Namir ya kuma yi da kai ya ce, "Daddy, a yi min alfarma don Allah. Da gaske ina son Jamaima, amma halayyar ta ce ba na so, wanda a yanzu ina kan hanyar ganin ta gyara tukunna. Sai mu je can ganin iyayen nata. A yanzu kam duk wata hanya ta rashin girmama na gaba da ita ta iya. So nake ko da za a je can ɗin ya zama ta koma a mace ta daban." Wanda a wannan lokacin ne mami ta ce za ta amshe ta, amma ba don yanzu ba. Grandpa zai nuna rashin lamuncewarsa, Papa ya shiga masa ya taya sa roƙo. Haka aka yanke shawara kamar yadda Namir ya so. Bayan tashin su, kai tsaye mami ta shige motar ta don ba ta son sauraron Namir wanda ke zuci zucin yi mata magana.
Namir na ƙoƙarin shiga motarsa Muryam Ibrahim, yaron yaya Usman, ya katse yayan mami ya katse sa inda yake faɗin, "Hajji Namir, rayuwa kai wai menene damuwarka? Daga mai cikin shege sai kuma auren ɓoye?" Wani banzan kallo Namir ya basa, domin dama tunaninsa tsakaninsa da Aibi ba su jituwa tun yarinta. Motarsa ya buɗe ya faɗa, yana ƙoƙarin mata key Sultan ya shigo ɗaya seat ɗin ya ce, "Dan uwana, mu je mana ka ajiye ni a St Plaza, wallahi mota na ya lalace." Wani kallon banza Namir ya basa ya ce, "Idan na kai ka, wane zai ɗauko ka? Sannan duk motocin gidan nan baka da wanda zaka ɗauka, ko zaka ce min dukkan motocinka uku sun lalace?" Murmushi Sultan ya yana mai shafa lafiyayyen sajensa ya ce, "Na yi missing ɗinka ne kawai. Ka ga mu je tare na siya turare sai mu ɗan taɓa hira. Yaushe gamo sai ka dawo da ni gida." Dariya Namir ya sa dan haka suke tare. Kana ya ja motarsa yana mai faɗin, "Ka ji haushi." Yana jin muryar Ibi ba su yayi gaba ba tare da ya amsa sa ba. Murmushi Nadiya da ke kallon duk abin da ya faru ta taka inda yake tana mai kada kaki ɗinta ta ce, "A dai nemi sana'a." Cike da bala'i ya ce, "Ki dai ji da kanki da abin da ke damin ki, shegiya figagga. Kina nan kina faman buɗe jiki da sunan sana'a. Menene amfanin taki sana'ar? Ba har gwanda ka zauna babu ba, shegiya yar iska." Dariya Sultana da ke bayansa ta saka tana mai faɗin, "Nadiya, akwai vacancy ne a kamfani ɗinki? Laila matar Hamma Ibi na son modeling." Amsata Ibrahim ya juya, wanda tana ganin sa ta juya da gudu tana ƙwala ma Hajiya kira. Kada kai Nadiya ce a fili ta ce, "Ba za ka taɓa canzawa ba, Ibi." Da haka ta tashi motar ta tana tunanin zuwa gidan Aunt Shatu domin magana akan Hafsa kan sabon plan ɗinsu don ganar da Jemaima gaskiya. Me yasa jirgin Evans da ya shigo masa ne ya katse ta daga tuƙin da take, wanda yake cewa, "Gani a Najeriya da momi na akan maganar auren mu." So masu sauraro, anan zamu kwana, kasance da ni a kashi na gaba domin jin ya za ta kaya. Mu kwana lafiya.